Wasu majiyoyi daga kamfanonin jiragen saman Jamhuriyar Nijar sun ce ba za a sake barin Faransawa su hau jirgi su shiga cikin ƙasar ba. Wannan ya biyo bayan takaddama da ke ƙara ruruwa tsakanin Nijar ɗin da Faransa bayan juyin mulki da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata. A cewar hukumomin Nijar, duk wani fasinja ɗan ƙasar Faransa ya haramta a gare shi shiga ƙasar. Shi ma kamfanin jirgin sama na Royal Air Maroc ya yanke shawarar bin sawun kamfanonin Air Burkina wurin ɗabbaka sabuwar dokar da ta haramtawa Faransawa shiga ƙasar, matuƙar ba aiki ne na musamman a hukumance ba. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP da ya tuntuɓi kamfanonin jiragen saman ƙasar da suka hada da Ethiopian Airlines da Air Tunisia da kuma Turkish Airlines kan ko sun yi na'am da sabuwar dokar ko a'a, ba su ce komai ba dangane da batun. Yanzu haka Faransawa da dama ne aka hana su shiga ƙasar, duk kuwa da tuni sun isa filin jirgin saman birnin Yamai na ƙasar ta Nijar. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar na ƙara sukurkucewa ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin hamɓararren shugaba Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata ta 2023. 'Yan adawa a Senegal sun yi watsi da matakin ɗage zaɓe na ƙasar na ranar 25 ga watan Fabrairu tare da kiran magoya bayan su su fito zanga-zanga a birnin Dakar inda fadar gwamnati take. Shugabannin jam'iyyun adawa da dama a Senegal sun ce za su ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe kamar yadda aka tsara a can baya. Kana kuma za su ci gaba da bijirewa matakin da shugaban mai barin gado Macky Sall ya ɗauka a ranar Asabar, wanda ke karo na farko tun bayan shekarar 1963. Daga cikin waɗanda suka yi fatali da matakin na ɗage zaɓen har da fitaccen ɗan adawa Khalifa Sall da kuma tsohuwar firaministar ƙasar Aminatu Toure. Dukkaninsu sun isar da kiraye-kirayen nasu na a fito zanga-zanga a ranar Lahadi 4 ga watan biyu domin ceto ƙasar daga ta'addancin dimokuraɗiyya. Tun bayan sanar da ɗage zaɓen har sai baba ta gani, ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS da ma ma'aikatar harkokin wajen Amurka suka bayyana damuwarsu tare da kira a gaggauta sake tsayar da sabuwar rana da sharɗan gudanar da zaɓe cikin sahihanci da adalci. Muhawara ta kaure tsakanin al'ummar jamhuriyar Nijar kan matsayin rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso kan ci gaba da amfani da kuɗin sefa bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Wannan ya biyo bayan kalamai masu akasi da juna da Firaministan Mali da kuma shugabannin ƙasar Burkina Faso suka furta kan wannan batu. A wata hira da Firaministan ƙasar Mali Abdullahi Diop ya yi da manema labarai a lokacin wata ziyara da ya kai a ƙasar Togo bayan ficewar ƙasashen ƙungiyar AES na Mali da Burkina Faso da Nijar daga ƙungiyar CEDEAO, ya bayyana cewa ƙasarsa ta Mali za ta ci gaba da zama a ƙungiyar ƙasashe masu amfani da tsarin kuɗin bai ɗaya na sefa. Sai dai daga nashi ɓangaren shugaban hukumar mulkin sojin Burkina Faso Ibrahim Traore, a wata hira ta musamman da ya yi da wata kafar yada labarai, ya bayyana cewar mataki na gaba da za su ɗauka shine na ficewa daga ƙungiyar da ake amfani da tsarin kuɗin sefa na bai ɗaya da kuma dakatar da amfani da kuɗin na sefa. Waɗannan kalamai masu kama da cin karo da juna ta sanya wasu sun ɗora ayar tambaya kan yiwuwar soma samun saɓani a tsakanin ƙasashen na Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar kan batun kuɗin ƙasa mako ɗaya bayan ficewarsu daga ƙungiyar ta CEDEAO wato ECOWAS. Malam Sirajo Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan tunani. To sai dai Malam Abubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, na ganin babu wani saɓani da ke da akwai a tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku na Nijar, Mali da Burkina Faso dangane da batun sha'anin kuɗi na sefa. Ƙwararru da masana na ci gaba da yin gargaɗin cewar janyewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar daga ƙungiyar ECOWAS zai yi matuƙar dagula tattalin arzikin yankin yammacin Afirka. Ƙasar Senegal alal misali ta dogara ne kan shigo da dabbobi da kankana daga ƙasar Mali don wadata kasuwannin ƙasar da kewaye. Har ila yau tashar jiragen ruwa ta Dakar, babban birnin ƙasar, ta dogara ne da fiye da kashi 50 na kayayyaki da ake shigowa da su daga Mali, a cewar alƙalaman hukumar ƙididdiga ta ƙasar a shekarar 2022. To amma ɓangaren hulɗar tattalin arziki tsakanin Najeriya da Nijar Abubakar Isufu Kado, wani masanin tattalin arziki, ya ce Najeriya za ta yi asara, amma a ɓangaren gwamnati kawai, ba cuɗanya tsakanin al'ummomin ƙasar ba. Idan har ba a daidaita tsakani na waɗannan ƙasashe guda uku da suka fice daga ECOWAS. ECOWAS dai ta ce tana ci gaba da tattaunawa da ƙasashen domin hana su ficewa, saboda hakan zai iya haddasa rauni ga tattalin arzikin yankin yammacin Afirka. Shugabannin na ƙasashen yankin Sahel dai na ci gaba da ɗaukar dokoki ba tare da wani fargaba ba, wanda ya sa ake yi musu kallon wani sabon yunkuri na juyin juya hali waɗanda ba sa tsoron ta kife game da irin matakan da suke ɗauka a gaban kowace ƙasa, komai ƙarfinta kuma komai girmanta ba. Tsibirin Northern Ireland ya samu shugaba ta farko a tarihi da take karɓar mukamin. Michelle O'Neill ta shaidawa 'yan majalisa cewa iyayenta za su yi mamakin mace mai irin aƙidinta ce za ta riƙe wannan mukami. Sabuwar shugabar ta buƙaci 'yan siyasa su jingine bambancin da ke tsakaninsu domin aiki tare wurin kawo ci gaba. Ta zamo 'yar asalin Northern Ireland ta farko da ta riƙe wannan matsayi tun bayan kafa tsibirin fiye da ƙarni guda da ya gabata. Da take jawabi a zauren majalisar dokoki, Miss O'Neill ta ce za ta mutunta duk wani ɗan ƙasa ba tare da nuna wariya ko bambanci ba. Ta ce yanzu abin da jama'a ke buƙata shine haɗin kan 'yan siyasa wurin aiki tare da kuma kawo ci gaba. Jam'iyyar ta DUP ta ƙauracewa gwamnati shekaru 2 baya lokacin dambarwar da ta biyo bayan ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, lamarin da ya shafi safarar kayayyaki a tsakanin ƙasashen yankin. Amma jam'iyyar ta sake dawowa bayan ƙulla wata yarjejeniya da gwamnati wadda ta ƙunshi tafiyar da mulkin haɗin gwiwa da rabon mukamai a tsakanin jam'iyyu. A bisa sabuwar yarjejeniyar da dole ne gwamnati ta shigar da kowane ɓangare a cikin tsare-tsaren tafiyar da mulkinta. A Najeriya, 'yan bindiga sun sace mutane 55 a cikin motoci na mahalarta ɗaurin aure a garin Damari da ke ƙaramar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina. Maharan sun farwa ayarin motocin ƙirar kanta ne a cikin dare na ranar Alhamis, kuma akasarin waɗanda aka sace ƙawayen amarya ne daga garin Ɗandume. Wasu rahotanni sun nuna cewa mutane 30 ne aka yi awon gaba da su, saboda ragowar sun sami tsalle daga motocin marasa rufi. Sai dai duk da haka, mutum uku daga cikin 'yan banga da suka kai ɗauki a lokacin harin sun gamu da ajalinsu a musayar wuta da 'yan bindiga. Shugaban ƙaramar hukumar Ɗandume, Alhaji Basiru Musa, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ƙananan hukumomin Sabuwa da Ɗandume na daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka fi addaba a jihar Katsina. Wasu rahotanni sun bayyana cewa a daidai lokacin da aka kai wa masu zuwa ɗaurin aure hari, wasu 'yan bindiga daga dajin Siddi sun kai farmaki a ƙauyen Tashar na ɗaya kusa da yankin Gazari a ƙaramar hukumar Sabuwa. A wani hari na daban kuma, 'yan bindigar sun harbe wani mutum akan babur ɗinsa suka kuma ɗauke babur ɗin. Hafsan sojin Najeriya, Laftanar Janar Christopher Musa, ya zargi wasu al'ummomi da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar da taimakawa 'yan ta'adda na Boko Haram a yankin da jami'an tsaro ke fafatawa da su. Janar Musa ya bayyana cewa lokacin da yake jagorancin rundunar yaƙi da mayaƙan Boko Haram da ake kira Operation Haɗin Kai, 'yan ta'addan sun kawo hari inda sojoji suka hallaka su, amma sai mazauna ƙauyen suka kwashe makaman waɗanda aka kashe suka yi amfani da su wajen kaiwa sojojin hari. A wata hira da babbar kafar yaɗa labaran ƙasar Trust TV, Janar Musa ya buƙaci shugabannin gargajiya da malaman addini da su faɗakar kan muhimmancin rayuwa ta gari, musamman ganin yadda matasan yanzu ke rungumar ɗabi'un da suka ci karo da waɗanda aka sani a baya. Babban hafsan sojin ya ce abin takaici ne yadda a yau mutane suka fifita kuɗi a maimakon gaskiya da riƙon amana. Hukumomin tsaro sun daɗe suna zargin ɓata gari da taimakawa mayaƙan Boko Haram a ƙauyuka wurin ba su bayanai da kuma taimaka musu lokacin kai hare-hare da suke yi akai-akai. Najeriya ta kwashe sama da shekaru 14 tana yaƙi da mayaƙan Boko Haram, tashin hankalin da ya fantsama zuwa cikin ƙasashen da ke makwabtaka da ita kamar Nijar, Kamaru da Chadi.